Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, Ubangiji ta'ala maɗaukakin sarki, dukkanin waɗanda muke tare da su ta hanyar sadarwa da ma waɗanda ba mu tare da su, Allah muna roƙon rahama a gare ka. Dukkanin waɗanda suke aikata kuskure ko ganganci ko wani mugun nufi ko wani abu wanda Allah baya so. Ya Ubangiji ta'ala maɗaukakin sarki, muna roƙonka saboda isarka da mulkinka da buwayarka, ya Allah ka yafe wa bayinka. Allah ka sa mu gama lafiya. ‘Yan uwa, wannan shine karatu mafi mahimmanci mai tsada wanda duk shekara muna yin shi sau uku ne. Na farko, muna faɗan abubuwa ne waɗanda domin shi kanshi ma'aiki alaihi salam, sai Allah ya aiko da aya ya ce masa: ya Rasulullah, yamhullahu ma yasha'u wa yusabbitu wa indahu ummul kitab. Wato dukkanin abin da zaka faɗa ka faɗe shi, kuma duk abin da Allah ya ga dama zai tabbatar da shi. Ashe akwai abin da in Allah ya ga dama zai yana iya jinkirta shi kenan. To saboda haka kowane ne kai akan Allah dole ka zama mai ladabi. Saboda Allah shine wa huwa yud'imu wa la yud'amu wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi, sarki mai isa mai mulki. Shi yake kashewa yana rayawa, shi yake azurtawa, shi yake tsiyatawa, shine wallahu ala kulli shay'in qadir. ‘Yan uwa, wannan karatu na abin da zai faru a shekara, ina ga mun kai shekara 3 kenan duk shekara muna faɗa. To ba muna faɗa ne don muna son wasu masifun su faru ba, a'a, muna gani kuma muna taƙaitawa. Aƙalla ba a kasara ba cikin kashi 100 100 muke fitar da goma goma a kowanne fanni. To kar mu cika ku da dogon labari, kai tsaye za mu shiga cikin maganganu na abubuwa da za su faru a wannan shekara. Da farko dai gaskiya mutum biyu su yi taka tsantsan. A cikin waɗannan mutum biyu akwai Larabawa na farko, ana so a haɗa su gaba da wasu mutane cikin musulmi isu-isu, ƙasashen Yahudawa. Wannan in ba a yi da gaske ba a wannan shekaran launin mutane kala biyu za su sha wahala. Da farko dai ƙasashen Nasara, lallai akwai inda Yahudawa suke da ƙoƙarin su ƙara jefa musu wata bala'i wacce isu-isu ne masifa za ta taso ta shafe wasu gurare. Sannan kuma a ƙasashen Yahudawa munafurci da zaune-zaune da tsugune-tsugune zai yawa na wurin yaya za a yi a saka Afirka cikin masifa. Sabida haka wasu yanki da yawa na Afirka za su fuskanci barazana da ƙalubale da challenge